La aqulu lakum indi khaza'inullah, ay rizqu wa rahmatu. Ni ban ce da ku ba, Annabi Nuhu ya faɗa. Exactly the same statement Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya faɗa. La aqulu lakum indi khaza'inullah. Mu ni ban ce muku akwai taskar arzikin Allah tare da ni ba. Me ake so mu gane a nan? Shi fa Annabi Nuhu alaihi salam da ya faɗa da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ya faɗa, sun ce ba su isa su azurta ka ba. Abinda suke nufi kenan. Ba su isa su talautar da kai ba, ba su isa su sanya maka wani abu su jawo maka shi ba. Wannan na Allah ne. La aqulu lakum indi khaza'inullah. Arzikin Allah baya tare da mu, rahmar Allah ba a hannunmu yake ba, na Allah ne shi kadai. Wala a'lamul ghaib, kuma ba mu ce muna da ilimin gaibi ba. Kun gan wannan abu ne mai muhimmanci sosai. Annabi Nuhu ya faɗa, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce ba mu ce ba mu da ilimin gaibi. Sun ce mutanen su. Allah ya gaya mana cikin suratul Araf game da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce me? Walau kuntu a'lamul ghaib lastakthartu min alkhair wama massani su. Walau kuntu, da ina da ilimin gaibi. Yanzu dan Allah idan na ce da ina da 1000, me yake nufi? Ba ni da shi. To tunda Allah maɗaukaki sarki ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah yana gaya mana game da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka ce da su, Annabi Allah ya ce ka ce da su walau kuntu a'lamul ghaib lastakthartu min alkhair. Da na yawaita kawo ma kaina alkhairi. Annabi fa ke da sallallahu alaihi wasallam. Annabi fa ya ce ban isa in cutar da kaina ba, ban isa in jawo ma kaina alkhairi ba, sai yanda Allah ya yi da ni. Kuma idama Allah zai azabtar da ni, haka Allah ya faɗa a Qur'ani, shi akwai wani koma bayan Allah da zai tsaya mu a gaban Allah ya hana wannan azabar Allah isowa gare ni? Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya ce faɗa haka. To wannan kun ga magana ne na tauhidi da aqida. Yanzu idan annabawa ga baki ɗayansu na farkonsu da na ƙarshe, tunda muka kawo magana Annabi Nuhu alaihi salam shine manzo na farko, muka kawo magana Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine manzo na ƙarshe, ashe dukkaninsu annabawa da suke tsakakkaninsu duka maganar su iri ɗaya ne. To su ma haka suka faɗa, wala a'lamul ghaib, ba mu ce muna da ilimin gaibi ba. To yanzu akwai gobe da nisa ko babu shi a cikin mu? Shi yasa nace wannan wa'azin ba ta mutanen Quraishi ba ne kadai. A yanzu nan babu cikin mu babu wanda zai ce ya duba maka ka zama gwamna ba, babu wanda zai ce maka zai duba maka wannan ka ci zaɓe ka zama shugaban kasa ba, babu wanda zai duba maka ya ce wannan kwangilan da kake nima ka samu, babu wanda yake duba ma mata ya ce wannan auren da zaki babu alkhairi, kake na duba babu alkhairi. Waye san me zai faru gobe? Amma babu su a cikin mu, kuma mutane ba su tafiyar da rayuwarsu a game da haka. Wani ya ce wannan abun babu alkhairi kakka yi shi, ni na duba na gani, waye shi? Wasu fa ba su fita, na faɗa karatun aƙida da azu, wasu ba su barin gidajensu sai lokacin da bokaye suka ce musu, saboda bokawai ya duba an ka fita daga gidanka kafin ƙarfe 12 to babu alkhairi. Daidai ƙarfe 12 rana na sama a lokacin za ka fita. Wani kana gani yana tafiya da asusu ba, bokaye ne suka sanya mashi. Wani kana gani ƙarfe 2, ƙarfe 12 rana ana kai rana ta ya ce a yanzu zan tafi. Wallahi wani ne, wani boka ne, ban ce kowa fa da yake aka ba ne aka. Ina gaya maka cewa akwai wasu daidai da su tafi wani waje sai sun sai kai wani fa komai ya same shi sai buga bokan shi tukunna ya gaya mai to ya za a yi duba mu. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bai san gaibi ba.